Mun yi masu arzika a cikin wannan area tamu. Wannan koke-koke da muke ta na wannan hanyar, duk masu arzikan nan da waɗanda ke da riƙe da mukaman nan na gwamnati, ba wanda ba mu kai kukan mu gan wannan abu ba. Wallahi ba mu je wurin wannan bawan Allah ba, ba mu je wurin Alhaji Musa ba, amma shi ya zo da kai ne ya ga wannan abu ya cancanci ya taimaki bayan Allah da ke wannan wuri, saboda shi ma ɗan na mayahon ne.
Naira miliyan 37 ne gidauniyar Almusik ta kashe domin ayyukan raya ƙasa a cikin al'umma. Ita dai wannan gidauniya ta Almusik Foundation an kafa ta shekaru 10 da suka gabata a ƙarƙashin jagorancin shahararren ɗan kasuwar nan Alhaji Musa Ibrahim Captain, wanda shine shugaban rukunin kamfanin Almusik Global Ventures da ke gudanar da harkokin kasuwancin shi a jihar Katsina. Daga cikin aikace-aikacen da gidauniyar ta yi sun haɗa da samar da wata hanya a unguwar Chake a lungun 'Yan Tandu, inda ta faɗaɗa hanyar shiga unguwar tare da sanya mata fitilu masu amfani da hasken rana gami da magudanun ruwa tare da rufe su, ta kuma shimfiɗa kankare a duk cikin unguwar da kuma samar da kiosk-kiosk guda 10 ga masu ƙananan sana'o'i. Wasu daga cikin mazauna unguwar wanda aikin ya shafa sun bayyana ma kamfanin Mobile Media Crew jin daɗinsu tare da bayyana halin da unguwar ta samu kanta a can baya a yayin da suke ƙoƙarin shigowa ko fita da ababen hawansu.
Mutum ne, yaro ne irin su muke so a unguwa, kuma irin su muke so a gari, kuma irin su muke so a jiha, irin su muke so a ƙasa. Masu kishin al'umma suna yi ne ba don a ce sun yi ba, ba don a biya su ba, domin kyautatawa ma jama'a da al'umma, ba don shi ba yake yi wannan aiki. Babu wani abin da za mu ce ga wannan yaro bawan Allah, godiya ta tabbata gare shi. Muna ƙara gode ma Allah bisa aikin nan da ya yi na alheri.
Eh, gaskiya mun gode ma Allah da Allah ya ba mu Alhaji Musa cikin unguwan nan, ya zo yana mu wannan aiki. Da hanyoyin nan sun ɓaci, sun yi magwazai da canyoyi, ba hanya bi, in kun taho wannan sai ya raɓe, wannan ya raɓe. Yanzu ko Allah ya kawo mu sauƙi, Alhaji Musa na yi gyare gyare, ya gyara mu hanya. Mun ji daɗi, mun gode ma Allah, mun gode mashi, Allah ya taimaka mashi.
Gidauniyar ba a nan ta tsaya ba, ta sake gudanar da wani aiki a unguwar Dutsen Safe Low Cost, inda ta gyara hanyar tare da gina mata magudanun ruwa da kwalbati, ta kuma sanya mata kwalta. Yin aikin ya taimaka wajen kawo ƙarshen ambaliyar ruwa da zaizayewar hanyar a cikin wannan unguwa ta Dutsen Safe. Haka zalika, gidauniyar Almusik ta gudanar da wani aiki na sanya fitilu masu amfani da hasken rana daga bakin titin Sauƙi Fish zuwa Kwabran Ɗorowa. Aikin ya taimaka wajen samar da tsaro tare da haskaka tituna na wannan unguwa. Da yake bayyana ma Mobile Media Crew, Alhaji Musa Ibrahim Captain ya bayyana makasudin kafa wannan gidauniya da irin aikace-aikacen da take gudanarwa tare da nasarorin da ta samu.
Na san cewa akwai taimakon gajiyayyu a ciki da kuma marayu. Ba da bayan wannan kuma akwai hanyoyi da muke assasawa da kuma magudanun ruwa, drainages haka da kinginsu, har ma da zuba ainafin titina a wasu sassa na cikin Katsina Local Government, wanda muna fatan ba daga nan mun tsaya ba, in Allah ya so da za mu ƙara faɗaɗa abun kuma zuwa kingin ainafin local government guda 34 da muke da su a cikin ainafin jihar Katsina in Allah ya so ya yarda. Babban kirana ga 'yan uwana 'yan kasuwa da kuma ma'aikata shine kada mu tsaya mu yi dogaro da cewa kwata za ta cike a cikin unguwanninmu ko kuma wani erosion zai yunƙuro ma unguwa, mu tsaya mu ce dole sai mun saurara gwamnati ta shigo ta yi mamu. A'a, ko da yaushe mu zama masu ba da effort a cikin environment ɗinmu so that Allah bashi daga bisani ita gwamnati karan kanta za ta shigo ta ida mana ko kuma ta ƙarasa mana. Domin ko babu komai, dukkan mutumin da ka ga ya yi wani yunƙuri na ya assasa wani abu, to shine mutumin da kake ganin za ka ida tantaɗawa Domin ya samu ya ida cimma ainafin gurin da yake da shi na ayyukan alkhairin shi da ya ɗauko yi. Godiyarmu gaskiya ga ainafin gwamnati ba ta misaltuwa, duba da duk inda muka je muka rubuta application na cewa muna so mu yi aiki iri kaza, za ta ba mu ƙwarin gwiwa, za ta ainafin haɗo mu da wakilanta wanda za su sa ido a cikin aikin. Kamar yadda za ka iya gani ma a saman ita wannan hanya yanzu haka akwai ainafin speed bump wanda Kasaroma suka zo suka ainafin sa mu. So ba'a da bayan wannan kuma, kamar yadda ka sani, mu alhamdulillah tsakaninmu da gwamnatin jihar Katsina sai godiya, kuma sai fatan alkhairi, kuma sai fatan Allah Ta'ala ya sa a gama lafiya.
Shi ma da yake tsokaci, Alhaji Ashiru Musa, wanda shine ya jagoranci duba ayyukan, ya bayyana nasarori tare da ƙalubalen da suka fuskanta a yayin da suke gudanar da wannan aiki. Sai dai ya ƙara da cewa nasarorin da aka samu a cikin gudanar da ayyukan su ne abin da suka fi yawa fiye da ƙalubale.
Wannan a mizani na rayuwa, dukkan abin da bawa ya zo zai samu akwai ƙalubale ƙwara biyu. Na farko, zai fuskanci ƙalubale akan abin da yake so ya aiwatas. Na biyu kuma zai fuskanci nasarori yayin da al'umma suka fahimci abin da yake so ya ƙaddamas. A matakin farko da aka fara wannan aiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da shi. So an ɗan samu ɗan challenge. Challenge ɗin kuma da aka samu ba mai yawa ba ne ba, face mutane ba su san abin da ke cikin ran abin da za a asasa ba. Duk sanda ka zo za ka yi aiki, in har ba jama'a ka bayyana musu abin da za ka yi ba, to sirrin Allah ya bar shi ga zuciyarka da kai karin kanka. Sai haske ka fara sannan a gane me kake ni. To jama'a suna ta kallon abin da ba zai yiwu ba, shi kuma Allah shi ke tabbatar da abin da yake so kuma ya tabbatar da abin da ya so ya tabbatar. Alhamdulillahi, duk ƙalubalen da aka samu ba wani abu ba ne ba face ita hanyar ruwa tana ɗauke da ƙalubale. Kana tunanin gidanka ya yi ƙasa ko ya yi sama, yayin da kake tunanin an fara za a cutar da kai. Amma yayin da aikin ya fara aka bayyana ma mutane abin da ake so a isan ga wannan aikin, to sun samu fahimta ƙwarai da gaske, sun ba da goyon baya, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da gudunmawa a cikin aikin har aka yi ga wannan nasara da Allah ya tabbatar da ita.
Daga ƙarshe ya gode ma al'ummar unguwannin da suka gudanar da wannan ayyuka akan goyon bayan da suke ba su. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Musa, Mobile Media Crew.